Dan mun ce mun ƙaunaci mutum sai ya zama rigima? Ƙauna ƙarya ne, ba ƙarya a ƙauna. Duk wanda ya kuma yi min magana sai na ci gutsun uwar shi, wallahi tallahi. Duk wanda ya kuma shiga hurumi na ko ya yi min magana akan wani abu ko ya ce wai wani Allah ya baki lafiya, sai na zo na nuna mishi rashin hankali, na fizge kunnen shi da haƙori dan gutsun uwar mutum. Yan bura uba kawai marasa mutunci, ina ruwanku? Na ce sai Abba Gida Gida, sai Abba Gida Gida. Idan kuna da abin da za ku yi, ku yi a kai. Yan kwatumar uba tsinannu mazinata kawai, iska.
Assalamu alaikum. A gaskiya Naziru Sarkin Waƙa dai abin da mamaki. Ya za a ce ɗaya bayan ɗaya mutane sun gama zagin ka, kuma fi sabilillahi ka musu kyautar miliyan ɗaya ɗaya, kuma sai in ga an zo wai ana maka biyayya, ana maka fadanci, kuma wai aka karɓi wannan kuɗin? Ai in ni ce ni wallahi ba zan karɓa ba, ai da kunya. Ai abin da kunya. Kuma ya za in zagi mutum fi sabilillahi, kuma wai ya min kyauta, wai kuma wai in je in zube a gabansa ina cewa ke bira nake karɓa? Lillahi wa rasuli, ya haba dan Allah. Amma gaskiya ka ci uwarsu, wallahi wallahi ka ci uwarsu Naziru Sarkin Waƙa. Wallahi tallahi ka burge ni. Da ba na yin ka, amma yanzu ina yin ka 100%. Wallahi Sarkin Waƙa, ina yin ka 100%. Kai gaskiya na ga ikon Allah. Ka haɗa su da miliyan ɗaya ɗaya suka haɗa da godiya har da jinjina. A na sara maka, ni fa yanzu ina yin ka wallahi. Ashe duka kebura ake karɓa.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da jaruma shahararriya wacce duniya ta sani take yayi, wato Maryam Intete. Maryam Intete jaruma ce a cikin wannan fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. Ga ta jaruma kuma duniya ta santa, ga ta jaruma a TikTok, ga ta jaruma a masana'anta ta Kannywood wacce duniya ta sani take yayi. Ga mai buƙatar kallon wannan shahararren fim sai ya tafi shafinmu na YouTube, wato Gidan Hada-Hada TV. Yanzu Maryam Intete, me za ki gaya masu kallon ki da sauraron ki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umman musulmai. Ina taya ku da murna, kuma ina ce muku ku je ku kalli wannan sabon shirin mai suna Gidan Hada-Hada, saboda mun taka rawan gani sosai da sosai a cikin fim ɗin da ni da mahaifiyata da ƙanina. Mun taka rawan gani sosai da sosai.
Eh, ƙani. Ƙanin ki ko yayan ki?
Ƙanina ne.
To, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada akwai jarumai maza da mata, kuma kowa ya jajirce ya yi yadda zai fidda kansa a wajen masoyansa, ko ba haka ba? Saboda kada masoyinka ko masoyiyarka ta ga kayi ko baka saki jiki a fim ba ko wani abu makamancin haka, to kowa ya yi iyayensa iya bakin ƙoƙarinsa. Yanzu me za ki ce da wannan fim ɗin da kika zama ke ce jaruma kuma ke ce wacce kike jan wannan fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada? Me za ki ce da kamfanin da suka shirya wannan fim ɗin?
Gaskiya ina cikin farin ciki, babu abin da zan ce da kan.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fati Zinariya, wacce kuka sani da Hajiya Sara a cikin fim ɗin Izzar So. Al'ummarmu na faɗin duniya baki ɗaya, ina muku albishir, barkanmu da shigowa sabuwar shekara. Alkhairin da ke cikin wannan shekara Allah ka sada mu da ita, sharrin da ke cikinta kuma Ubangiji Allah ka mana tsari da ita. Ina masoyanmu masu bibiyanmu ta YouTube channel. Ina muku albishir da sabon channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu fara haska muku sabon fim ɗinmu mai dogon zango mai suna Gidan Hada-Hada. To masoya, kada ku bari a baku labari domin wannan fim ɗin ya ba da gudunmawa mai kyau. Kada ku bari a baku labarin masoya. Yau ɗin nan za a fara haska insha Allah da ƙarfe 8 na dare. Duk ranar Asabar za a hasko muku shi ƙarfe 8 na dare. To masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ma ina goyon bayan Honorable Aminu Waziri Tambuwal dangane da bayyana takardarsa ta ɗan takara da zai yi 2023, shekara ta 2023. To jama'a, ku fito ƙwanmu da kwaikwatanmu domin goya Honorable Aminu Waziri Tambuwal baya ya kai gaci. Mutum ne adali, Mutum ne mai son wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda ba zai taɓa mantawa da wani abu da talakawa suka yi masa ba. Don haka ka fito a yi da kai, ki fito a yi da ke, ki yi da kanki, ki yi da kuɗinki, ki yi da jikinki domin Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya kai gaci da yardar Allah. 2023 sai Honorable